Da su karance shi daga tushensa ba. Musulmin da kawai suka ɗauki addinin musulunci gado ne, mun gada iyaye da kakanni. Galibinsu mazauna daji, mazauna karkara, daga dukkan ƙabilun Najeriya, ba sai ka wari wata ƙabila ba, musamman ƙabilun arewacin Najeriya wanda aka fi samun musulmi a cikinsu. To irin waɗannan mutane yana daga cikin abin da tun a farkon duniya, tun a farkon musulunci, in kana so ka taɓa musulunci, to abin da kake turewa musulunci shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce dirkar da take ɗauke da shi in ka cire alƙur'ani. Ƙur'ani shine saƙon, amma me ya tallafo shi ya riƙo shi shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dukkan wani ɓata gari, dukkan wani mai gurɓatacciyar aƙida, dukkan wani mai mummunan manufa da musulunci, zaka ga yana faɗa da sunna. Ba abin da yake tada hankalinsa ya hana masa sakat, ya hana masa kwanciyar hankali, ya ƙi shi, ya yi gaba da shi ko a fili ko a ɓoye kamar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka waɗannan masu aƙida da da'awar cewa su ba su yarda da hadisai ba, su kawai abin da suka yarda da shi shine alƙur'ani. Mun sha ji da yawa junansu suna faɗa irin su wane da wane, su kama sunan wasu daga cikinsu su ce waɗannan 'yan bazata ne, ma'ana waɗanda aka ɗauke su aka kai su ƙasashen Larabawa suka yi karatun Larabci, ƙila suka haddace alƙur'ani don su zo su sanya wa musulmi shakka akan addininsu. Daga cikinsu akwai wanda ba sa sallah kwata-kwata, suka ce ƙur'ani caye ai sallah, ita kuma sallah a ma'anarta ta Larabci addu'a, amma sallah ta ruku'u da sujada da karatun Fatiha da karatun sura, suka ce ba inda ƙur'ani ya faɗe ta. Kuma haka ne, ƙur'ani ya ce ai sallah, amma manzo Allah shi ya bayyana yadda za a yi sallah. Daka idan kawai Larabci ka dogara da shi dan ka fassara alƙur'ani, to sallah ma'anarta a Larabci shine addu'a. Shi yasa Allah ya ce da kafirai suna sallah, amma ba ana nufin sallah irin tamu ba. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce sallar su da suke a coci ba komai bace illa muka'an, sai tafi, wa tasdiya da fito, ai rawa ai tumbele, sai a ce an yi addu'a. Wannan shine ma'anar sallah a luga, kuma Allah ya tabbatar da ita da wannan ma'ana a cikin Qur'ani. To da haka zaka ga wasu daga cikin su sun ce babu sallah a Qur'ani, da haka ba za su yi ba, abin da suke yi shine kawai addu'a. Wasu daga cikin su su yadda da wani abin na musulunci, wasu daga ciki su ki yadda. Haka nan bisa ga ka'idar Allah, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Matukar ba su yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ba, ana nufin sahabbai, to haƙiƙa suna cikin sassaɓa wa juna da rarrabuwar kai. Ayar Qur'ani wani zai cafe ta ya ce kaza take nufi, wani kuma ya cafe ta ya ce kaza yake nufi. Wannan fitinar bayo aka fara ta ba a tarihi, tun zamanin Sayyidina Ali aka samu Khawarij, wanda su ba su yadda da komai ba sai Qur'ani, wanda suka je suka yi sansani a ƙasar Iraki, suka halatta jinin musulmai, suka rinka kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su suka kashe Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya tura Abdullahi dan Abbas ya ce je ka tattauna da su tattaunawa ta ilimi, ka fahimtar da su duk hujjar da zaka kafa musu, ka kawo musu ayoyin da Qur'ani ya dunkula bayani wanda ba za a samu fashin bakin bayanin ba sai a cikin sunna. Irin waɗannan ayoyin da su zaka kama su. Qur'ani ya ce wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, yayin da annabi ya sirranta wa wata daga cikin matansa labari, wace ce wannan watar? Me labarin? Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka, yayin da kake cewa da wanda Allah ya yi masa ni'ima kai ma kai masa ni'ima, riƙe matarka, waye wannan? Duk da a gaba an ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha, to amma wace ce matar? Sannan wace ni'imar kai kai masa, shi kuma Allah wace ni'ima yayi masa? Domin ni'imar Allah daban da ni'imar wanda ba Allah ba, domin shi Allah laisa kamislihi shay, duk abin da Allah yake yi ba wanda yake irin nasa subhanahu wataala. Ire-iren waɗannan ayoyi da yawa wanda suna da buƙatar sharhi na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarin bayani. Sayyidina Ali ya ce da wannan zaka rinka jayayya da su. Idan kun ce sallah, to yaya za a yi sallar? Sai su ce sallah ai an gaje ta iyaye da kakanni. To ai shine sunnar iyaye, gaje iyaye da kakannin. Ma'ana sahabbai sun gani daga annabi, tabi'ai sun gani daga sahabbai, tabi'u tabi'ina sun gani daga tabi'ai, da haka haka har abin ya zo mana. Wato an ƙi cin biri an ci dala, an ce ba za a karɓi sahabbai a aiki ba, a maganganunsu ba, amma kuma dole a ce da mijin iya baba, ko ana so ko ba a so sai an yi yadda suke yi, in dai da gasken za a yi. Ƙur'ani ya ce a yi ɗawafi, nawa za a yi ɗawafin? Daga ina za a fara? Me ka'idar ɗawafin? Ƙur'ani ya ce a yi aikin haji, a wane watan za a yi aikin hajin?
Ya ce watannin aikin hajji sanannu ne, ina suke a Ƙur'ani? Alhajju ashhurun ma'lumat, ina suke? Me yasa kake zuwa aikin hajji a Zulhijja? Me yasa ka zaɓi Zulhijja? Babu ayar da ta ce ai a Zulhijja. Dolen dole sai dai kai aiki da hadisi. Idan mutum ya tashi ya kabbara sallah, abubuwa 100 da mutum zai yi a sallah, 79 ko 75 duk hadisai ne suka zo da su, ba Ƙur'ani ne ya zo da su ba. Babu ayar da ta ce ai kabbara harama in an tashi sallah. Kawai ta yi wa kabbirhu takbira, kai kabbara a sallah ko a wajen sallah, Ƙur'ani bai faɗa ba. Yanzu da zan zo ba a sallah ba in ce Allahu akbar, na bi umarnin wa kabbirhu takbira, amma da na ɗauki Allahu akbar ɗin na kai ta cikin sallah, na tsaya na daidaita na ce Allahu akbar, to wannan hadisi ne, domin Ƙur'ani bai yi wannan bayanin ba. Babu ayar da ta ce ai karatun sura kuma ai na Fatiha a Ƙur'ani a sallah, babu ita kwata-kwata. Hadisai ne suka nuna wannan. Babu ayar da ta ce in za a yi karatun a yi shi a tsaye, babu ayar da ta faɗi wannan. Babu ayar da ta ce a fara Fatiha sannan a biyo da sura, babu wannan, hadisi ne. Babu ayar da ta ce in an yi ruku'u a ɗago, a Ƙur'ani dai akwai a yi ruku'u amma a ɗago babu. Babu ayar da ta ce in an yi sujada a ɗago. Babu ayar da ta ce a yi zaman tahiya. Babu ayar da ta faɗi adadin raka'o'in da za a yi a sallah. Babu wannan duka. Daka dukkan waɗannan abubuwa sai ka komo hadisi. Babu ayar da ta faɗi zikirin da za a yi a cikin sujada. Babu ayar da ta faɗi sami Allahu liman hamidahu in za a ɗago daga sujada. Babu ayar da ta faɗi zikirin da za a yi a cikin ruku'u. To da ire-iren waɗannan, wannan yake tabbatar maka da cewa Ƙur'ani shi kaɗai sundundum ba zai yi ka taɓa fahimtarsa ba sai ka koma zuwa ga bayanin da Allah ya yi ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani dokar Allah ce. Duk wata doka da duk wanda ya kafa doka a duniya, to sai ya yi bayanai dalla-dalla don a fahimci dokarsa, kuma sai ya horar da waɗansu masanan dokar ta yadda idan mutane suka rikice dole su koma wajensu don su yi musu bayani. Kyakkyawan misali shine dokokin ƙasa, constitution. Akwai kalmomin da a cikin constitution ake amfani da su, suna da ma'anarsu ta musamman, ba ma'ana ta gama garin turanci ba. Dan takamar ka kana jin turanci ba za ka ɗauki constitution ɗin Najeriya kawai ka karanta ba. Dole sai ka koma zuwa ga lauyoyi, dole sai ka koma zuwa ga masanan shari'a sun maka fashin baki. To wannan ita ce ka'idar Allah da ya saukar da littattafai a matsayin dokokinsa, sai ya turo annabawa su ne masu fashin baki. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ubangiji ya ce ba mu turo wani annabi ba face da harshen mutanensa, littafin da yarensu, dan shi ya rinƙa musu bayani. Kuma ya ce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da ambato shine Qur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da muka saukar musu. Ashe kenan wannan ya nuna Qur'ani daban, bayanin da annabi kuma sallallahu alaihi wasallam zai yi na a fahimci Qur'ani daban, kuma kowannen sa wahayi ne daga Allah. Yadda Qur'ani yake wahayi, haka bayanan manzon Allah na ma'anar Qur'ani su ma wahayi ne. Domin Allah subhanahu wataala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai bayani, kuma shi da kansa sai ya ce da shi ni zan gaya maka yadda za ka yi bayani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Kada ka rinka gaggawar son kaga ka haddace Qur'ani lokacin da muke maka wahayi. Domin kamar yadda asbabun nuzul suka nuna, al-Imam Ibn Khuzaima da wani daga cikin malamai sun rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ce sababin saukar wannan aya ta cikin suratul Insan, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, da kuma irin ta cikin suratu Daha, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, ya kasance ne manzo Allah saboda shauki da kwaɗayin sanya haddace Qur'ani, idan Jibrilu yana karanta masa sai ya rinka sa baki suna yi tare. To shine sai Allah ya ce ka daina, idan ana karanta maka ka ja baki kai shiru ka natsu, bisa ga ka'idar wa iza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Sai Allah ya ce inna alaina jam'ahu, mu mun ɗauki nauyin za mu tattara maka shi, wa qur'anahu za mu koya maka karanta shi, thumma inna alaina bayanahu, sannan bayaninsa kuma nauyi ne a kanmu. To wannan bayanin da Allah ya ce shi zai yi, shi kuma ya wakilci annabi ya ce ka yi. Ashe kenan idan Allah ya ce zai yi abu, Ba wai ana nufin sai ya yi da kansa ba, in ya ce wane yi a madadina, da wanan da ya yi da shi da ya yi umarninsa ne. To wannan shine abin da ya haifar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan tai bayanin Qur'ani. To sannan Ubangiji da ya sa annabi ya bayanin Qur'ani sai ya ce ku sani duk abin da yake faɗa muku na wannan bayanin, ko yake aikatawa, ko kuke yi a gabansa yake ƙyale ku, to wannan duk yana daga cikin ayyukansa na bayanin Alƙur'anin, kuma wahayi ne mu muka yi masa. Ubangiji ya rantse ya ce wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Na rantse muku da ayoyin Alƙur'ani lokacin da suke sauka. A wata fassarar malamai in mun ɗauka annajmu ana nufin ayatul Qur'an almutataliya, ayoyin Alƙur'ani da suke sauka a jere a jere da juna. Domin a larabci duk abin da yake jere da juna akan ce da shi najm. Hatta tsiro na ƙasa mai yaɗo wanda shashinsa yake maƙalƙale da juna a larabci ana kiransa da suna najm. Kishiyarsa kuma wanda yake reshe yayi sama, bishiyoyi kenan, su kuma ana kiransu da suna shajar. Ubangiji ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insana allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan. An-najmu nau'in tsirrai masu yaɗo a ƙasa, wash-shajaru da nau'in tsirrai masu sanda su yi sama su yi reshe, yasjudani, duk su biyun su ne wa Allah sujada. To da haka waɗansu malamai suka ce kalmar najmu da Allah ya buɗe suratul najmi da ita rantsuwa ce da ayoyin Alƙur'ani da suke sauka a jere a jere, aya na bi ma aya, sura na bi ma sura. Sai Ubangiji ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, wallahi abokinku bai rikice ba kuma bai bata ba. Waye abokinku? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar aboki a nan ana nufin wanda kuke mu'amalar yau da gobe da shi. Duk mutumin da kake mu'amalar yau da gobe da shi ana ce da shi sahibuka, sawa'an kuna zaman lafiya ko kuna faɗa, sawa'an ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, in dai zamantakewa tana gudana tsakaninku. Shi yasa Allah ya ce da annabi ga mutanen Makka wa ma sahibukum bi majnun, abokin mu'amalan nan naku ba mahaukaci ba ne da kuka ce masa mahaukaci, tare da cewa ba a zama na daɗi tsakanin annabi da mutanen Makka, ba a zama zaman ga maciji ake, ba a ga maciji i juna. Amma Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Shi yasa ake cewa matar mutum sahibatuhu ko suna faɗa. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. To da haka Allah ya ce wa ma sahibukum bi ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa, duk abin da yake faɗa babu son zuciya a ciki. To wannan ya tabbatar maka da cewa manzo Allah yana magana, kuma maganarsa daban, Qur'ani daban. Domin shi Qur'ani maganar Allah ce dukansa tun daga farkonsa har ƙarshen sa. Bal ma Allah ta yi walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai ƙara mana wani sashin zance ya shigar da nasa ya haɗa da namu, irin yadda Yahudawa suka yi wa littafin su, la akhadna minhu bil yamin, sai mun kama shi kamun hannun dama. To kaga wannan ya nuna maka duk Qur'ani na Allah ne. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Sai Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Duk Qur'ani tun daga bab bismillah har zuwa sun din minal jinnati wan nasi duk na Allah ne. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Daka Qur'ani duka na Allah ne. To nan Allah yana magana ne akan maganganun annabi shi kadai banda Qur'ani. Sai ya ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa wahayi ne mu muka yi masa. To waɗanda suke da aƙidar ba su yarda da hadisai ba, kuskuren da suke faɗawa wajen fassara wannan ayar, su abin da suke ɗauka annabi baya magana duka, wanda wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, la a hankalce ballanta na ilmance. Idan ka nuna cewa annabi baya magana, duk abin da ya faɗa kawai Ƙur'ani yayi ta karantawa, ma'ana manzo Allah bai yi magana da matansa cewa ku yi kaza ko ku bar kaza ba, manzo Allah bai yi tarbiyyar ƴaƴa ba, bai ce wa ƴaƴansa ku yi kaza kar ku yi kaza ba, kai ɗungurungun bayanin da Allah ya ce yayi na Ƙur'ani bai yi ba. To idan yayi ina yake? To bambancin fahimta ta gaskiya da fahimta ta kuskure, su suna ɗaukar annabi baya magana, kawai maganarsa Ƙur'ani ce, wannan Ƙur'anin shi ya zo ya karanta ya tafiyarsa, wanda wannan hankali ma ba zai yarda da shi ba, ballanta na ilimi. Mu kuma muna fahimtar annabi yana magana, ɗoriya akan haka duk abin da ya faɗa kuma wahayi ne. Abin da ake nufi da shi shine Allah yakan kimsa wa annabi.